Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo ne zan yi takaitacce akan maganganu da suke yawo a social media na abin da ya shafi wannan ƙasa tamu Najeriya. Musamman maganan da yake ta yawo cewa a'a, za a yi zanga-zanga saboda halin da ake ciki na ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa. To, a matsayina na ɗan ƙasa, kamar yadda kowa yake da 'yanci na faɗin albarkacin bakinsa, ni ma ina da abin da zan faɗi akan wannan. Ita zanga-zanga, kamar yadda waɗansu daga cikin malamai suke ta maganganu cewa kar a yi zanga-zanga, cewa zanga-zanga haramun ne. To, idan an ce zanga-zanga haramun ne, a matsayinmu na 'yan ƙasa za mu iya tambayan waɗannan malamai. Idan har ya tabbata haramun ne, ba mu ce lallai mun ƙaryata su ba, amma a wani wuri za mu iya cewa ba haka ba ne. Idan aka ce zanga-zanga haramun ne wa gwamnati, kamar kenan yi wa gwamnati tawaye. Shin zanga-zanga yana iya zama haramun a ina? Tambayan farko kenan. Sannan ga suwa? Biyu kenan. Sannan kuma a wani yanayi? Wannan ita ce tambaya. Waɗannan malamai da suke ta maganin cewa zanga-zanga haramun ne, muna da tambayoyi a kansu. A lokacin tsohon shugaban ƙasa Jonathan, an yi zanga-zanga akan ƙara nerori kaɗan da ya yi a kan man fetur. Da Allah malamai, me yasa a lokacin ba su fito sun ce zanga-zanga haramun ba ne? Don Allah su ba mu amsa. Ko dai a lokacin ilimin su bai iso wajen ba ne? Sannan tambaya ta biyu, halin da muke ciki a wannan ƙasar a yau, wanda an sani dubban mutane suna kwana ba sa cin abinci a gidajensu. Sannan a wuraren da babu zaman lafiya, dubban mutane an hana su zama a gidajensu ta hanyar sace su da kashe su. Wannan ko a jiya da shekaran jiya a Katsina waɗannan abubuwa suna faruwa. Da Allah, tambayar da muke wa irin waɗannan malamai, wani hoɓɓasa suka yi kamar yadda suke yi yanzu, suke jan hankalin talaka a matsayinsu na masoya talaka, wai wani hoɓɓasa suka yi suka gaya wa gwamnati gaskiya cewa sace-sacen mutane, kashe mutane da ake yi, dole ne gwamnati ta dakata, domin haƙƙinta ne kuma za ta iya ɗin? Wani ƙoƙari malaman suka yi? Tambayan farko kenan. Tambaya na biyu, tsadar rayuwa da ake ciki, komi ya gagari talaka. Wani ƙoƙari suke yi na yadda za a samu wa talaka sauƙi wanda sun gaya wa gwamnati? Tambaya ta gaba, lokacin da aka janye tallafin mai, wani malami ne ya fito ya yi magana ya ce a mayar? Da aka janye tallafin kuɗin makaranta, wanda a yanzu ya gagari 'ya'yan talakawa zuwa jami'a, wani malami ne ya fito ya ce gwamnati ba ta yi daidai ba, ta gyara? Lokacin da aka janye tallafi aikin haji, wanda aka zo ana biyan miliyan 8, miliyan 9, wani malami ne ya fito ya yi magana ya ce ba yi daidai ba, a gyara? Da aka janye tallafi na abin da ya shafi lafiya, wanda a yanzu ba za ka je asibiti ka samu komi kyauta ba, wani malami ne ya fito ya yi magana? A nan abin da nake faɗi shine, ko ba mu ci a yi zanga-zanga ba, mu a matsayinmu na ɗalibai ba za mu hana ba. Me yi in ya ce zai yi, oho. In kuma an ce haramun ne, muna tunatar da malaman, ai akwai wata ƙa'ida ta usul ta ad-daruratu tubihul mahzurat, cewa larura yana halatta haram. Yanzu halin da ake cikin nan, yadda mutane ba sa iya cin abinci a gidajensu, ba abun da talaka yake iya ci a gidansa a yanzu. Wannan matsin rayuwa da aka kai ɗin, da bala'in da ake ciki na talauci, da yanayin da ake ciki na matsi, wanda babu ta inda maganar daɗi yake. Mutane sun koma cin tafasa, wasu sun koma cin dusan awara, wasu suna zuwa inda ake yin ɗan wake, wannan ruwan yauƙin a ba su su zuba barkono su sha. A irin wannan ƙasar Najeriya da muke ciki, muke irin wannan rayuwa, Allah kuma bai talauta mu ba, shugabanni ne suka talauta mu da ƙarfi. Yanzu duk wannan matsin bai kai a fito a gaya wa gwamnatin gaskiya ba, ku malaman?
Sai talakan da ya ce yana buƙatar ya fito don ya nuna wa gwamnati yana cikin wani hali, shi ne kaɗai za a yi wa'azi a kansa. Wato waɗannan malamai sun ɗauki al'adar Yahudawa kenan. Idan manya sun yi abu ba su da laifi, idan ƙanana sun yi, su ne za su yi laifi. To wannan malaman, ku ji tsoron Allah, wai ku wakilan annabi ne. Matsalar ita ce, ku yanzu waɗannan malamai da kuke waɗannan maganganu akan talaka, kun fita a layin talakawa ne. Ba ku da matsalar abinci a gidajen ku, ba ku da matsalar rigunan sawa, kuna da manya-manyan riguna. Har ma idan an je Ramadana tafsiri, wani riga 30 yake ɗinkawa, idan ya sa ba zai maimaita riga ba. Kuna da manya-manyan motoci, kuna da manya-manyan gidaje, za a ba ku kuɗi ku je umara, za a ba ku kujeru ku je aikin haji. Saboda haka kun fita daga layin talakawa, kun shiga layin su masu mulki wanda suke ta wawuran dukiyar talaka. Kuma yanzu kun manta da talaka, yanzu talaka shi kaɗai ne bayi da gata, kuma kun haɗe da su. Shi ne kawai abin da ya sa kuke wannan wa'azi. Saboda haka ku ji tsoron Allah. In malami ba zai goyi bayan talaka akan neman ‘yancinsa ba, bai kamata kuma malami ya fito ya ce talaka zai yi laifi ba, saboda ku ba talakawa ba ne yanzu. To wallahi ku ji tsoron Allah. Saboda haka halin da talaka yake ciki, ko yin zanga-zanga haramun ne, bala'in da aka sashi a ciki, bala'in ya fi zanga-zanga. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mu kuma talakawa, inda hali mu ƙara haƙuri. In ba hali kuma, Allah bai hana mu neman ‘yancin mu ba. Dokan Najeriya, constitution na Najeriya ya ba mu dama, akwai peaceful demonstration. Wannan dokar Najeriya ta yadda, kowane ɗan Najeriya ya san akwai shi a constitution. Saboda haka idan mun yi haƙuri ya fi. In kuma mun ce muna neman ‘yancin mu, to sai mu nema wurin Allah da kuma hanyar da muke ganin bata saba wa doka ba. Wannan shine kawai mu abin da za mu iya faɗa matsayin mu na 'yan ƙasa. Amma waɗannan malamai masu manyan riguna da manyan motoci da manyan gidaje, da zuwa haji lokacin da aka so, da zuwa umra lokacin da aka so, wallahi tallahi kuna cin amanan talakawa, kuna cin amanan annabin da kuke cewa kuna zaune akan kujera kuna wakiltar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na ballighu anni walau aya. Wallahi ba kwa yin abin da ya dace. Da ku ji tsoron Allah, ku fito ku gaya wa gwamnatin ta gyara. In an ce misali za a yi zanga-zanga, tambayar ita ce, me ya kawo za a yi zanga-zangar? Me yasa ba za a gyara abin da ya taso da zanga-zangar ba? Ai sai a yi ƙoƙari a kashe wancan wutar, tunda sai da waccan wutar ta taso sannan wannan take neman tasowa. To me yasa ba za ku yi ƙoƙari ku tare waccan ba na zalunci shugabanni, kwashe kuɗaɗen mutane babu gaira babu dalili, an mai da mu talakawa fitar Allah bai talauta mu ba? Kun ki ku musu wa'azi, kun ki ku ce su ji tsoron Allah. Wasu ma saboda yaudara a cikin ku an ce wai a yi Muslim Muslim ticket, an zo an yi, ba a shiga bala'i ba kuma sai wannan lokacin kun yaudari mutane. Har ma wani a lokacin yana cewa wai in aka bari wannan gwamnati ta faɗi tun ba a zaɓe ta ba, wai musulunci ne faɗi, a'uzu billahi. To me kuka yi akai? Me kuka yi? Saboda haka talaka yana cikin bala'i, ba za ku dawo ku ci a taimakawa talaka ba, sai dai kawai kare shugabanni. To mu ba wani shugaba da za mu kare in baya ƙaunar mu. Saboda haka muna da ‘yanci kuma matsayin mu na 'yan Najeriya mu faɗi albarkacin bakin mu. Saboda haka malaman nan da suke cewa kar a yi zanga-zanga su ji tsoron Allah, su gaya wa shugabannin su gyara, sai a hana zanga-zanga. Amma ba ku gyara komai ba, mutane wani sai ya kwana 5 bai ci abinci a gidansa ba. Ba ku ce wa shugabanni ga halin da talaka yake ciki ba, sannan sai kawai ku ce talaka shi shi kaɗai ne, kada fito nemi ‘yancinsa. Saboda haka wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan ni a matsayina na ɗalibi ita ce matsayata. Saboda haka Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah ya kawo mana mafita a ƙasar mu, Allah ya kawar mana da zalunci, ya kawo mana adalci. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.